A wannan rana wato ta 12 ga wata na Zulƙada, hijira 1447, daidai da ranar 29 ga watan wato 4 miladiya shekara 2000 da shekaru 26. Allah ya sake haɗa mu a wannan majalisi. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Muhammad Khalid Rano, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na fannin ta'amul bainar zawjaini na Al-Hafiz Muhammad Siddiq Al-Minshawi rahmatullahi alaihi. Ya zo da wani sabon unwani yake cewa ibtasim wato innaka fil bait. A kayi murmushi lallai idan ka kasance kana cikin gidanka, ya zama gidanka suna ganin murmushinka, ya zamanto ka ɗauki wannan kyakkyawar ɗabi'a, wannan kyakkyawan hali na yin murmushi a cikin gidanka. Murmushi wani abu ne wanda yake mai girman daraja, wani abu ne mai haifar da alkhairi mai yawan gaske duniya da lahira. A duniya dai zai sa ka zauna da mutane lafiya, musamman ma iyalinka, matarka, ‘ya'yanka. A lahira kuma za ka samu lada mai yawa domin aiki ne na lada. Sakin fuska, murmushi aiki ne na lada da Allah yake ba da lada mai yawa a kan shi. Shekaran jiya ina ganin wani masani yana bayanin cewa a mutane da yawa suna fama da ciwon suga a wannan lokacin, amma yana son ya gaya mana cewa ko da ka ƙi cin abu mai zaƙi, ko da ka nisanci duk abubuwan da ya kamata ka nisanta saboda wannan larura ta ciwon suga, ya ce kuma ciwon sugan zai sake samun ka saboda dalilai da ya faɗa kamar haka. Dalili na farko, sa damuwa a rai. Eh, ita ma tana haifar da kuma ciwon suga ɗin, kuma tana haifar da wasu abubuwa da ya faɗa nasu na masana, daga ƙarshe sai su dunƙule su zama ciwon suga. Sannan sa abin nan, bayan sa damuwa a rai, akwai kuma yawan tunani wanda yake na ba gaira ba dalili, yana haifar da matsaloli. To aƙalla mu ɗauki waɗannan guda biyun. Duk inda mutum ya zamanto bayi da walwala, baya walwala da abokan zamansa, musamman iyalansa, matansa, ‘ya'yansa, to kaga yana kasadan haɗawa wannan magana da wannan masani ya faɗa. Idan yau za a ce ka koma gida baka yi murmushi ba, baka yi dariya ba, baka yi ma tattauna da iyalanka ba har ka fito, to kaga aƙalla ka samu wasu awoyi cikin damuwa kenan, ka samu wasu awoyi cikin shiru kenan. Zuciyarka dole za ta haifar da waɗancan abubuwa da ya ambata. To kaga kana kasadar kamuwa da abubuwa guda biyu, ko dai wannan matsala ta suganka ya zama ya hau, ko kuma kasadan hawan jini ko bugawan zuciya ko ma depression. Kawai mutum yana da irin ƙanƙanuwar turakan nan ya je ya shige, yanzu ba ma wuta ake samu sosai ba, ya zauna ya shiru, kasuwa ba daɗi, lissafe lissafe kawai yake ta tayi. To kaga da ya ji motsi ma zai ga kaman aljani ne ya wuce ta gaban shi, saboda abin nan tunani. Tunani ne yayi.
Tunani ya yi maka yawa, saboda haka kaga kasadan depression ya same ka kenan. Sannan ba walwala da iyali, babu abubuwa da iyali, kasada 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 dai mutum sai ya je ya jefa kanshi cikin wata damuwar da za ta jefa lafiyarsa cikin matsala. Sannan kuma a gefe guda Allah baya farin ciki da mutumin da baya sakewa da iyalinsa. To kaga dangane da waɗannan mun gano kenan wannan unwani yana da gayar mahimmanci. Mutum ya yi ƙoƙari ya cire girman kai, ya yi ƙoƙari ya cire mummunan hali, domin mummunan hali ne ya zaman za ka shiga gidanka sai ka haɗa rai. In za ka yi magana da matarka ka haɗa rai, in za ka yi magana da 'ya'yanka ka haɗa rai. Wai ko shi zai sa a ji tsoronka ban sani ba, ko shi zai sa ka zamanto zaki a cikin gidanka. Irin waɗannan da ya shiririta, don Allah mu yi ƙoƙari mu daina su. Wata matar kuma ita ce mai irin wannan halin, ba ta murmushi, ga ta nan dai kawai tunƙum kawai. Eh, in mijinta ma ya mata murmushin ita ba za ta yi ba. Wata kuma ta samu mummunan saƙa ne da mugun zare daga iyayenta, sun gaya mata cewa namiji fa ba a masa murmushi, ba a masa soyayya, in ba haka ba zai rena ki. Wata kuma ta ɗauki al'adar wai in ta haɗa rai kafi biya mata buƙata, in ta haɗa rai to za ka bar ta ta je anguwa, idan ta haɗa rai za ka ba ta abin da za ta tambaye ka, in ta haɗa rai kaza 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 kaza. Saboda haka sai ka ga babu wannan yanayi na murmushi ɗin. Wannan kyakkyawan ɗabi'a ta murmushi, ta sakin fuska, ta walwala da iyali, sunna ce daga annabinmu, masoyinmu, mai ƙaunanmu, sallallahu alaihi wasallam, inda ya gaya mana cewa la taqiranna minal ma'rufi shay'a, karkare na aikin abin alheri, da ƙarami da babba, kar ka yadda kare na aikin alkhairi, walau an talqa ka bi wajahin dalik ko mumbasit. Eh, ɗan uwanka ma wanda ba ɗanka ba, ba matarka ba, ana so ka tare shi, ka haɗu da shi da sakin fuska. Saboda haka wannan gaba ko wannan unwani da malam ya kawo mana a yau ma wani ciwo ne da yake yawo a cikinmu, wani ciwo ne wanda yake da wahalan magani, domin shaiɗan da kuma zuciyoyinmu da san zuciyarmu gaskiya suna hana mu wannan kyakkyawan ɗabi'a, wanda yake hali ne mai kyau, wanda yake karantarwa ce mai kyau, wanda yake alheri ne mai yawan gaske. Allah ya ba mu ikon yaƙan shaiɗan, ya ba mu ikon yaƙan zuciyarmu ta hanyar sakewa da iyalinmu, mu ji daɗi, mu yi murmushi, mu yi walwala, jikinmu ya samu lafiya, sannan kuma mu samu lada a wajen Allah. Akasin haka kuma da duniyarmu ba za ta mana daɗi ba, sannan kuma babu lada a wajen Allah, sannan ba mu zamanto mun bi umarnin annabi da yake cewa khaliqin nasa bi khuliqin hasan. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'a ya zamanto ka yi wa mutane kyakkyawan ɗabi'a na sakin fuska, wanda Bahaushe ya ce ya fi shimfiɗar tabarma, wanda yana haifar da alkhairi da yawa. A gaba mai mahimmanci kafin mu shiga darasi dangane dai da wannan unwani ɗin, idan mutum ya zamanto mai haɗa rai ne, idan mutum ya zamanto baya walwala da iyalinsa, to ana sa masa ran cewa zai haifi ‘ya'ya marasa albarka. Mutum dai zai zo wajen iyalinsa ba zai saki fuskarsa ba, mata za ta je wajen mijinta ba za ta saki fuskarta ba, ana mu'amalan aure ana hararar juna, ana mu'amalan aure ana wasu ma zage-zage fa suke yi, ana mu'amalan aure.
Ba yanda za ku yi ku haifi ɗa mai albarka. Ya zo cikin littafin Sahihu na Jami'u Sagir, wannan bayanin da nake gabatarwa, cewa duk mutumin da yake biyan buƙata da iyalansa yana jin haushinta, tana jin haushinsa, to za su haifi ɗan da baya son su, kuma mai taurin kunne wanda baya jin magana. To wani ko idan bukatarsa ta taso tana jin haushinsa ba zai iya haƙuri ba, yana jin haushinta ba zai iya haƙuri ba, haka za a yi mu'amalan auren. Kenan mu ne muke sabbaba wa kanmu wasu matsaloli ma ba tare da mun san matsalolin ba. Muke sabbaba wa kanmu matsaloli wajen ƙin kulawa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya gaya mana lallai mu zamanto masu walwala, ko da bai gaya mana sirri ba, to ga sirrin nan daban-daban suna ta bayyana, malamai suna fito da su. Saboda haka ba magana ba ne na cewa ni na riga na saba dakewa, haɗa rai, ɓata rai, ƙin sakewa da iyali, wannan ba ƙaramin asara ba ne. To wannan ɓangaren iyali kenan. In ka ɗauki wannan kalmar ta ibtisam, ko a wajen kasuwanka ka zama mutum ne mai ibtisama, wallahi malam ka fi samun kwastomomi, ka fi samun abokan hulɗa, ka fi samun mutanen da za su zo wajenka su ɗebe maka kewa. Ko da ba ciniki za a zo wajenka a yi hira, saboda kai mutum ne mai sake fuska. Sannan ka fi samun bayanai daga shagonka ko ofis ɗinka, saboda kai mai sake fuska ne da mutane. Saboda haka labarai za su zo maka wanda za ka ɗau mataki ka ɗauka, wanda za ka ƙara farin ciki ka yi farin ciki saboda sakewa da iyali. Wannan kalmar sakewa da mutane, wannan kalmar ta ibtisam, kar mu bata a cikin gida kawai. Abin da ya sa malam ya ware ta ya kawo ta a cikin gida, saboda littafin yana magana akan cikin gida ne kawai. Amma ko ina ibtisama, ma'ana albashashatu, sake fuska da mutane, wani abu ne wanda yake mai gayar mahimmanci. Allah ya ba mu ikon yi. Bari ka ji abin da malam yake cewa, ya ce ibtasim, malam ka yi murmushi, tas'adu zawjatuka, wallahi malam matarka za ta yi farin ciki, za ta shiga cikin walwala. Kuma ko baka da kuɗi, ina gaya mana rashin kuɗi fa baya hana fa a ji daɗi da mata. Rashin kuɗi bai hana kai wa matarka murmushi. Cewa za ta tambayi bashinta ba zai hana kai mata murmushi ba, ba zai hana kai mata dariya ba, ba zai sa wai ka ji kaman ta caka maka mashi ba. Idan mutum ya san cewa akwai damuwa, to ba sai ya sha maganin zama damuwar ba. Lallai ban yi wa matata abin da ya kamata na ce fa ne ba, za ta tambaye ni. Sai ka ba wa zuciyarka gurin wannan tambayar. Da ta zo ta ce magana ce fa ne, sai kai murmushi. Sai gimbiya kenan. Allah ya ƙara sa mana albarka a zamanmu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah kuma ya ƙara miki albarka. Shi yasa Allah ya zaɓe ki sarauniyar mata a duniya gaba ɗaya ya bani ke. Sai dai dariya kawai. A ɗora akan na jiya. Wannan kirarin da ka mata ya cinye wannan faɗan da za ta yi, ya cinye bakanta mata baƙin cikin da za ta yi, saɓanin ka ce ba ni da shi. Ki yi abin da za ki. Aikin banza kawai, ana fita ana neman kuɗi. Ko ba ku san wahalar da ake samu ba. To ba ni da shi, duk abin da za ki yi sai ki. Kaga bai yi ba. Ta ta gaya maka magana, abin da za ta iya yi din kenan, sai ka wuni magana tana yawo a zuciyarka. Ka wuni magana tana maka yawo a kwakwalwarka, kaga an shiga cikin damuwa ke. Ko da haka lafazi kalimatu tayyiba da ba mu da ita, shi yasa muke yawan faɗa da iyalanmu. Kalmatu tayyiba da annabi ya ce sadaka da ba mu da ita, shi yasa muke yawan hayaniya da ma jama'a gaba ɗaya. Amma duk mutumin da kai masa kalimatu tayyiba, wallahi malam komai faɗansa, komai faɗansa sai ya sassauta.
Sai ya sassauta, ko da dai bai fasa faɗan mutu, amma zai sassauta. Saboda haka ibtasim, ka yi murmushi, kar ka ƙi yin murmushi. Tas'adu zaujataka. Wani mutum yakan rasa aure saboda bayi da murmushi. Kaga yarinya yana son ta, kuma gaskiya yayi mata tana son shi, amma a ƙarshe sai ta ce gaskiya ni rashin murmushinsa ne wallahi, kai maganan nan dai a barta kawai. In ya zo nan har ya tafi ba zai maka wani abu na murmushi ko na walwala ba. Wannan ma tun muna waje kenan, ballantane na shiga. Kaga shi kenan. Rashin murmushin nan shi yasa ƴaƴanmu suka watse daga wajenmu. Eh, yanzu yaranka gaba ɗaya in ka shigo gida ƙoƙarin gudu suke. Masu fita suna fita, masu kuma shiga ɗaki suna shiga ɗaki. Eh, saboda haka sai su koma wajen babarsu, sai dai a barka da faɗa kawai. Ni ban taɓa ganin sakaryan mata irin ki ba. Kin buɗe baki kina ta dariya da yara, ba dole su raina ki ba. To kai ka kiyaye walwala da kai, ba za ta yi walwala da 'ya'yanta ba. Ni'imar da Allah ya mata na ta ji daɗi da su. Eh, kuma in sake ci ga dariya. Wallahi malam wani haka yake a gidan shi. Shi ba zai yi ba, kuma ba zai bari a yi ba. Wani ma ba sai ya zo ba, in ya ce kai, shi kenan. Ya ce babanku ya dawo, kowa ya kama kanshi. Ba su san ka shigo ba. Da ka yi wannan ihun rudu, da kowa sai ya kama kanshi. Za da kalta bai ta kamalan, idan ka shiga ɗakinka, ka shiga gidanka, fada ala waje ka ibtisama, ka sanya murmushi a fuskarka. Eh, kana shiga ka sake murmushi. Ce a ta samu kenan yau, tunda na ga kana murmushi, ka ce ta samu bana, tunda Allah ya bani ke. Allah ya riga ya gama mun komai, ya bani ƴaƴa, ya bani ku, kuna halin lafiya, to me ya rage kuma? Haka annabi kuma dama ya faɗa, duk wanda ya waye gari lahiya kalau cikin iyalinsa, yana da kuta yaumihi, yana da garau garau ɗin shi, malam, kamar an tara masa duniya da abin da yake cikin ta ne. Ko baka da koko ba, kawai ka saki murmushi kawai, ka ci tuwo kuma kana cin sa cikin farin ciki. Eh, sai ya bi jikinka, sai ya ma amfani. Amma kana cin sa kamar magani, ba zai maka amfani ba. Eh, ba zai bi jikinka ba, tunda zuciyarka ba ta so, ba za ta sake ta yi aikin da ya kamata ta yi akan shi ba. Allah ya sa mu dace. Ya ce fada ala wajhika ibtisamatan raqiqa, eh, siririn murmushi takaita, ba wai dariya ake nufin ka kyalkyale da shi ba, murmushi. Ai sakin fuska, sakin fuska ne. Da Bahaushe ka ce masa sakin fuska, ya san ba dariya ba ne, ya san ba rudu ba ne. Eh, za ka shiga ka saki fuskarka. Eh, da wani da matarsa ta tunkaro sa kawai ya san to lissafi ne. Eh, maimakon ya ce kawo hannu mu tafa tukuna kafin ki magana. Eh, a tafa. Ce to yaya? Dama magana ne na abin karyawa, ba mu da Lipton, ba mu da suga, ba mu da waye. To ba sai an sha Lipton ba, tunda dai akwai ɗumame, mun gode wa Allah. A ci ɗumame, a ɗinɗima ruwan, in ba za a sha mai sanyi ba tunda safiya ne. A ɗinɗima ruwan, kowa ya dinga kora shi kamar shayi. Gimbiya ta haka za mu yi yau. Sai to Allah ya kawo, ba an wuce wajen ba. Man ka fara to ya kike so na yi? Ko kuma ka fito neman bashi, kaga duka wahalar da kanka. Bashin Lipton dole ne? Ruwan ɗumi ba zai zauna a madadin Lipton ba? Lipton ɗin ma da wani lokaci ma mai olsa ma ka taya masa da damuwa yake yi. Duk da dai baka da kokobo ne kake faɗan haka, amma ai babu komai. Sai a sha ruwan ɗumi a madadin Lipton ɗin. Wanda ba zai sha ba ya sha na sanyi. Eh, mama yau ya ba Lipton ɗin ne ke ce wannan shine madadin Lipton yau. An wuce wannan wajen kenan. To ka sanya Takaitacciya, siririya, kyakkyawan murmushi a fuskarka. Tadkhulu biha sururu ila qalbi zawjatika, ka shigar da farin ciki da wannan murmushin, farin ciki zai shiga cikin zuciyar matarka. Ko ba komai dai ta ga mijinta cikin farin ciki, ko ba komai ta ga mijinta cikin walwala. Duk wani abin da zai biyo baya mai sauƙi ne, tunda kana halin walwala, baka shigo cikin damuwa ba wanda ita ma za ta damu. Su'ilat sayyida Aisha, an tambayi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, kaifa kana rasulullahi idza dakala baitahu, yaya annabi yake idan zai shiga gidansa? Faqalat, tace kana alyanun nasi bassaman da haka, yana da sauƙin kai, yana da laushin kai, sannan ga murmushi, kai ƙarshe ma sai ya dariya sallallahu alaihi wasallam. Ka san sahabbai suna siffanta manzon Allah da baya kyalkyalewa da dariya, amma in ya shiga gidansa shi na matansa ne, yana yin abin da baya yi a waje. Sabanin mu muna yin abin da ba ma yi a waje, na mene? Na walwala. Duk yanzu ga mu a makaranta, a majalisi, kowa ya kalli dan uwansa sai murmushi. Wani ma idan ya gaya ma magana sai kawai ka daure, tunda zaman makaranta ne, sai a yi raha ka haɗiye a wuce wannan wajen, ko ba haka ba? To a gidanmu ya ba ma yin haka? Ya ba ma haɗiye damuwar iyalinmu? Wata matar ba ta iya magana ba, ta san yadda za ta kwalɓana ma magana. Me yasa ba za ka haɗiye ba? Me yasa ba za ka gyara mata zance ba? Eh, kai wallahi duk lokacin nan fa idan aka ce ba ciniki shikenan sai kai ta zuwa gida ba komai, kai dai Allah yake sawa babu. Kaga ba ta iya magana ba. Wataƙila season ne da ku, wataƙila lokaci na kaza ne da ku. Daga cewa ba haka ba ne gimbiyata, ai ni na fi son, na fi kowa son na kawo muku abin da ya fi kamata. Ki fata, ki addu'a, eh, kuma ranta ba ce za ta gaya maka to ba ki murmushi ba kafin ne magana. Eh, sai ta ɗan yi dariya. Murmushi na ce zaki zo kusa da ni. Wataƙila zafin ma da take ji a ranta ya ma fara raguwa. Eh, tun daga sallama fa muke fara rage damuwa a gida. Da ka yi sallama damuwa ta fara raguwa a gida kenan. Dan Allah ya shigo da aminci, Allah ya shigo da salama, ya shigo da walwala cikin gidan. Amma tun da ka fita baka samo ko kobo ba, sai ka shigo gidan kawai a tunkume, ranka a ɓace. To kaga haka bai yi ba. To kaji shugabanmu da Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah iswa ne, kyakkyawan koyi ne. To daga yau kenan duk mai kwaikwayon manzon Allah, duk mai kwaikwayon manzon Allah to ba shiga gida da haɗa rai. In da baka sani ba yanzu ka sani, in kuma ka sani dama ba ka yi ne, to ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan ɗin da yake shiga zuciyarka yake dabaibaye ka. Da yawa za ka ga muna ta hira a ƙofar gida, za mu shiga gida, da mun zo shiga gidan kawai sai mutum ya nemo wata fuska ta roba kuma sai ya sha kunu ya nemo fuskar shanu. Dariyan nan sai dai matarsa ta dinga ji a ƙofar gida. Sai ka ji mai gida yanzu yana shigowa gidan nan kuma shikenan kaman an masa mutuwa. To mu yi ƙoƙari mu zama mun kwaikwayi manzon Allah ɗin nan, iswatun hasana, kyakkyawan koyi. Amma fa liman kana yarjullaha wal yawma mene wa zakara Allah kasira. Kaji yanda Allah ya tsara maganar. Duk wanda yake kaunan ya hadu da Allah ya kwaikwayi manzon Allah. Duk wanda yake son ya je lahira lafiya lafiya kalau ya kwaikwayi manzon Allah. Sai ya ce to amma fa abin sai da tuna Allah. Eh, sai da tuna Allah. Da ka zo za ka yi wani abu sai ka ce to ai kuma ba haka ake yi ba. Ka tuna Allah, ka ga ka yi babban zikiri kenan. To shikenan sai ka gyara kuma. An gaya maka maganganu, matarka kun saba zaman irin wannan doya da manjan, duk yanzu ka zubar. Eh, ita tana nan akan bakanta, bata san wannan karatun ba, bata iya wannan ba.
To kaga za ka yi jinyarta kenan na wasu shekaru ko na wasu watanni kafin ta gane yanzu fa ka canja daga mai kausasawa ka koma. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin minallahi walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min haulika. Ga matanmu nan duk sun watse saboda fazzul qalbi. A wani matarsa fa sai ya kira ta mu'amalan aure take zuwa kusa da shi. In ta dungura masa abincinsa kawai sai ta fita falo. Allah ya sa ma yana da turaka, in ta kai ta ajiye shi kenan, sai gobe sa hadu ko jibi sa hadu. Sai ya yi waya, ‘ya'yanmu ba sa tare da mu, komai namu dai baya tare da mu, an ban mu daga mu sai TV sai waya. Saboda mene? Fazzal ghalizal qalb. Fa'fu anhum, rangwami ake yi jama'a. Fa'fu anhum. Jama'a yafiya yafiya ba ake yi jama'a. Wallahi malam sai da yafe wa mata, sai da yafe wa 'ya'ya, matuƙar dai ba sun fita daga tsari na addini ba ne, matuƙar ba za su kai ka ga halaka ba ne, to nan kan baka yafe ba ba komai. Amma dan haƙƙinka, haƙƙina an taka shi kawai kai ma kawai ka wani ma yake takawa. Allah ka ba mu ikon yin haƙuri da kuma yin yafiya ɗin. To ka ji yadda annabinka yake a cikin gidan shi, bassaman, bata ce basiman ba. Basiman bai kai bassaman ba, bassam ala wazani fa'al kenan, mai yawan murmushi. Ba wai in kai ɗaya kuma shi kenan sai ka ja ka haɗe ba ka ji ai na dai a in za ka ba da umarni ka yi murmushi, kuma za a bi umarnin. Wallahi malam ba zai hana wai dan ka yi murmushi a ƙin umarninka ba. Eh, ba zai hana wannan ba. Eh, saboda haka ka yi murmushi. Bassam. Sannan bata ce dhahikan bata ce dhahak, mai yawan yin dariya a cikin gidansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon yin koyi da shi, Allah ka ƙara masa wasila. Wa qala al-Haris bin Hazam radiyallahu an, Harisu dan Hazam ya kawo gudunmawa akan wannan magana ta sakin fuska da walwala a cikin gida, yake cewa ma ra'aitu ahadan akthara tabassuman, ni ban ga wani mutum da yake yawaita murmushi ba tunda nake min rasulillahi. To kenan kaga kamar yadda muka ce shi ba mai dariya ba ne a waje, yayi ta kyalkyale da dariya har yana hawaye, shi annabi baya yin haka. Amma fa murmushi, kowa ya zo wajen shi yayi murmushi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a mu sa wannan ko cikin kasuwanmu za mu ga buɗi, mu sa wannan ko cikin guraren ayyukanmu za mu ga buɗi, mu sa wannan tsakaninmu da masu mana hidima waɗanda muka zaman shugabanni gare su, zai mana buɗi, zai zo mana da alkhairai mai yawa. Yawan zage-zage a gida, za ka ga mutum babban mutum mai daraja, wallahi malam in ya so zagin matarsa sai abin ya baka abin nan, ya baka takaici. Ya fara cin mutuncin matarsa a gaban ‘ya'yanta, ‘ya'yan nan nata ma duk sun zama samari, wasu ma duk magidanta ne. Amma idan ya tashi faɗa a gida ko ya tashi cin mutunci, sai ka nemi darajar nan ta tashi ka rasa. Jama'a mu yi ƙoƙari mu dinga danne zuciya, mu yi ƙoƙari mu dinga yin yafiya, mu dinga yin ƙoƙari mu dinga yin walwala da iyalanmu don mu samu zaman lafiya, mu samu sanyin ido a cikin gidajenmu. To, kaga abin da Harisu ɗan Hazam ya faɗa kenan. Wa qalu fil hikima, sannan malamai masana zaman duniya da masana sanin rayuwa suka ce al-ibtisamatu, kaga murmushi, la tukallifuka shay'an. Nawa ne kuɗin murmushi jama'a? Nawa ne wahalan yin murmushi? Kafin kai sai ka sha wahala. Ba abin da murmushi zai Zai ɗora maka na kashe kuɗi ko na wahala ko na kiwon lafiya, ba abin da murmushi zai haifar maka na matsala dai. Walakin na tus'idu zawjataka wa auladaka, sai dai tana sa walwala ga matarka da 'ya'yanka. Baba ba ni da fensir, baba an ce kuɗin makaranta, sai kai murmushi, ce wane kenan, ai zan siya maka. Ni ba fensir ba ma, in akwai gaba da fensir zan siya maka. Ka yi haƙuri, na ɗan guntun nan da na gani, baba ba kilina up, to in Allah ya danna je zan tawo ma da kilina. Kaga ashe yana da guntun ma. Gafara lalata ka ba mutane waje. Fensir ana ta magana, kada kana maganan wani fensir, sai ya fashe da kuka. Ya kare daga babansa kenan. Gobe sai ka ji ya ce mama fensir. Kaga ya gudu daga gare ka kenan. Ya fara ƙirga kai kana cikin miyagu, mugaye marasa tausayi. Saboda haka ko baka da kokobo yara suka ma lissafi, ko Allah ya maka lissafi, haza akwai lissafin yara akwai na Allah. Ta tashi ta ce kirjinta na ciwo, ga kuma wani ma yana gudawa, gashi baka da kokobo, ga mai haya ma ya bugo maka waya. Kaga wannan lissafin Allah ne. To ka karya ana ka murmushi. Ce Allah baki lafiya. Akwai wani ɗan sinadari da muke amfani da shi, gauta, ba busasshen gauta ne, ki ɗan jika kafin na je kasuwa. Ko kaza ko kaza, ka nemo dai wani abu da su Dr. Tukur suke faɗa, sai ka gaya mata ai amfani da shi da mai gudawan da ita ɗin, watakila kafin ka dawo da Allah ya ba su lafiya. Amma idan ka ce wayyo Allah na shiga uku, ni ya zan yi da raina ne, to ka manta da Allah. Ba iyayenmu suka ce duk wanda ya ce ya zan yi to ya manta da Allah. Iyayenmu tuntuni suka gaya mana wannan proverb din. Duk wanda ya ce ya zan yi ko na shiga uku to ya manta da wani. Tunda kana da Allah a hannu komai zai tafi daidai. To kaji abin da yake haifar da walwala a gida, ba sai ka zo da tsaraba ba, ba sai in dai ka na da halin tsaraba ka zo da ita. Ita ma wata albarka ce. In baka da ita kuma ka zo, baba me ka kawo mana, ka ce yau ba komai na kawo muku, amma in Allah ya yarda ba gobe za ka ce ba in na samu kuɗi. In na samu kuɗi za ku ga abin da zan kawo muku. To za su saki jikinsu kuma sun san ka ɗora su akan wani layi na karantarwa kenan. Allah ka samu dace. Wasa'ala rajulun hakiman, wani mutum ya tambayi wani mutum mai hikima wanda aka san gwagwarmayar zaman duniya, kaifa as'adu mar'ati, ya zan yi in sa matata cikin walwala? Wataƙila tambayar da baka taɓa yi wa kanka ba kenan. Wataƙila kana nan kana nema aurenka ya mutu saboda rashin walwalan matarka, amma baka taɓa tambayan wani malami ko wani na gaba da kai ba, wai ya ake sa mata ta farin ciki ne? Wannan tambayar ya kamata, ya ake sa miji ya farin ciki? Ya kamata mata ta tambayi wata ta gaba da ita, ce babar gidan nan wai ya ake sa miji ya farin ciki ne? Musamman ta ganta mai hankali, mai ilimi, an san shekaran jiya, an san jiya, yau kuma gashi ana ciki. Wataƙila ta bata wani lugga kenan. To mu ba ma wannan tambayar fa gaba ɗaya. Kawai sai dai ka fitowa da ke wane ya ka ce ba komai, kuma an jika maka yake ne a gida. Wataƙila kuma kai kake ta lallashin faɗa, ka za akwai lallasan faɗa, kai ta lallashin faɗan ka ƙi yadda a yi sulhu. To an tambayi wani mai hikima, ya zan sa matata ta yi walwala ne? Faƙala ya ce, wajhukal basim, fuskarka mai murmushi yakan sa mata ta ji walwala a ranta. Wallahi matan nan namu muna cutar da su wajen rashin walwala. Da ta taho in ta ga fuskarka sai gabanta ya faɗi. Balle ma ka iya tsawa, me? A ce dama zan duba ne ko ka fita, tunda baka fita ba bari in koma. Ko dama zan maka shara ne, kuma ba shara ne ya kawo ta ba.
Za ta faɗi wata damuwan ne, ko na ‘yarka ko na ɗanka ko na wani abu wanda zai taimake ku gaba ɗaya. Amma ina, sai mutum ya haɗa rai. Malam, abin da yake sa mata ta yi walwala da kai murmushi da sakin jikinka gare ta. Ya ce wa kalamukan layyin, da maganarka mai laushi. Gimbiya ya aka yi ne? Yanzu rabu da ka ce wa matarka gimbiya kwana nawa? Ranke daɗe ya aka yi ne? Matarka bata je haji ba ka ce hajiya na ya aka yi ne? Ce har da wani zolaya ne, ce fata nake yi. Fata nake kuma Allah yadda sai na kai ki Maka kuma tare za mu tafi. To Allah ya amsa bakinka. Ta san kana son ta da alkhairi. Eh, hajiya ya aka yi? Ni ce hajiyan kuma ce to yanzu kina dan harkar nan na zoɓo abubuwa, sai ta yanzu kama kuɗi kike, ni ina zaune. Eh, sai ta yi murmushi. To kaga ka shigar da walwala cikin iya kalamun layyin as'adu limra'atika, wannan yana jawo walwala ga iyalinka. Min az-zahabi, ya fi zinari, wal fidda, da azurfa. Wallahi akwai wanda yana ba matarsa komai amma ba ta bukatan komai, shi take buƙata. Eh, da zai daina ba ta kuɗin yi mata walwala, da zai daina ba ta kuɗin ya dinga wasa da ita, wallahi wannan ya fi mata fiye da wannan kuɗin. To ka ba ta kuɗi ba walwala, ka ba ta kuɗi ba nishaɗi, ka ba ta kuɗi, eh, me lissafin ki? Eh, ba zan tura miki. Kana da ke sai ce ta ganin ma kaman Allah ya isa kake faɗa a cikin zuciyarka, ba wani kuɗin ma baya ma albarka gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Tazawwajat imra'atun min rajulin, wata mata ta auri wani mutum, fakana da'imul Bishir, mutum ne mai yawan sake fuska, wal ibtisama, da murmushi, muhazzabul akhlaq, mutum ne mai kyakkyawan hali, mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a. Malam, ana nan ana nan, ka san yau da gobe, wa marratil ayyam, shekara da shekaru, shekara da shekaru, wa tuwfiyar rajul, eh, mijin nan sai Allah ya masa rasuwa. Tana cikin jin daɗi da abinta malam. Fauri da alaiha zawaj, sai aka gabatar mata da maganan aure min rajulin aka ce ga wani mutumin kirki. Fakalar ta ce a inna zauji lam yamut, ita mijinta bai mutu ba, saboda haka ba za ta auri kowa ba kenan. Kaga za a ce to kanta ya buga kenan, kanta ya kwarkwanci. Aka ce saboda me? Ta ce fa wajhul basim, kullum in na tuno shi kawai fuskarsa ɗin nan mai murmushi, sai ka gani ma ina murmushi kawai ina zaune, saboda na tuno murmushin mijina. Almutahallilu, mai sake fuskarsa, wa kalaquhur rafi'a, ga halinsa na mutunci, halaye maɗaukaka. Ta ce ta yi mai da su nake rayuwa, ba zan rayu da wani namiji ba, ni na ja ƙofa na kulle, ba wani namijin kuma da zan aura, balle ma ya je yana bata min rai, balle ma ya je yana jefa ni cikin wata ta'asa, cikin wata damuwa kuma. To kaji kai da baka son auri matarka, to kaji ka zauna da ita lafiya, ka yi walwala da ita, ta gane mijinta shine number one a duniya. Amma mata tana fatan Allah ya mata canji. Malam yana magana. Allah ya raba ni da ƙarfan kafa. Ko bata faɗa a fili ba tana faɗa a zuciya, kaga bai ba. A ƙarshe malam ya ce wa qalatin mar'atun tashku hala zawjiha, ga wata mata ta kai ƙarar halin mijinta. Eh, wato tashkuru ne ko tashkuni? Ta ce zauji da'imud dahik, mutumi na mai dawwamamman dariya ne ma asdiqaihi, irinmu ne. Ashe mijin nata irinmu ne, in dai muna cikin abokai malam sai ka gan mu malam cikin dariya da walwala da farin ciki. Yanzu wani yanda Alhaji Dalhatu ɗin nan yake gaya mana, shugabanmu yake gaya mana cewa in ya zo makarantar ne ya na samun sauƙin zuciya, haka ne, saboda a gida ba haka yake ba, yana ƙuntatawa kanshi, baya walwala da iyali. Duk ranar da aka ce ranar shara ba zai fita ba sai ƙarfe 10, inda ka san akan wuta haka yake, hayewa gado kawai yake ya ja bargo, ba bacci yake ba, ba komai ba, tunani kawai yake.
Yara za su dame ka kawai. Eh, wani ko da dokan nan da ake sa ta kofi ɗin nan, akan ya zauna a gida ya walwala da iyalansa, wanda ya fito a kore shi a guje. Ta ce wannan miji na wannan kawo karar shi kasirul abas fil bait, yana da yawan ɗaure fuska a gida. Jama'a, ba haka ya kamata ka zama ba, ba haka ya kamata na zama ba. Mu yi haƙuri mu zauna da iyalanmu cikin walwala da murmushi, mu yi haƙuri mu zauna tare da faranta rai da iyalanmu. Wallahi zai zamanto aure yana da daɗi, zai zamanto cikin gidanka yana da daɗi, zai zama matarka ba ta sha'awar ta kunna talabijin ma in dai kana nan. Za ka zauna da ita, ka yi hira da ita, ce kunna mana TV, ta ce a'a, muna magana kuma wanne TV za a kunna? Eh, kana walwala da matarka, maganar ɗaukan waya duka bata taso ba. Tunda wayan nan kashe kuɗi muke yi, datan nan cin kuɗi take yi, amma me ta dannawa, wani ma kana buɗawa zagin malamin ka zai yi, wani ma kana buɗawa zagin ka zai yi, wani ma ashar zai yi, amma duk da haka dai kana ta buɗewa. Ga matarka da za ku yi magana, ga yaranka da za ku yi hira, ka ba su lokaci, ka ba su shawarwari. Wata shawarar in ka faɗa har ya mutu ba zai manta ba, ya riƙe ta kenan. Wannan ni'ima da Allah ya mana ta iyalai, litaskunu ilaiha, to mu muna watsi da wannan. Sai mutum ya dawo kawai majalisa, ya dawo kawai bakin hanya a yi ta hira, wani ma ya zage ka, wani ma ya ce ƙarya kake yi, ka ƙi zuwa ka zauna da matarka ka yi haƙuri da jiƙa aikin da za ta yi maka. Matarka ce, kana iya faɗin magana ta ce a ƙarya ne, ce a gimbiya ta ba ƙarya ake cewa ba, ki ce ba haka ba ne. Ta koya kenan. Ni ne nake miki ƙaryar? Ni? Eh, to. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Da sakin fuskan nan, jiya jiya abin ya faru a makaranta. Da yake ni yawancin makarantun da nake yi, sunana Malam Baba. Duk na girmi ɗaliban. To akwai cikin ƙananan yara ne fa, ina raha da su sosai. To jiya da na zo sai na dake haka. Sai ɗaya ta ce ita za ta fita ajin nan ma. Tunda wallahi na ma dake mata ma, ita laifin me ta mun.
Ne yake ba mu labari, ya ce ya saba da ɗalibansa suna raha, amma jiya ɗin nan da ya zo ran shaɓace, ɗaya daga ciki ta ce ita gaskiya kamar ma za ta fita daga cikin ajin nan, saboda ya ƙi dariya, ya ƙi walwala da su. Kai in kana karatun ma ba walwala, malam ba zai shiga ba, wallahi ba za su yi ba. Amma yanda ka saba da walwalan nan sai ya shiga, kai riba biyu, ka shiga ajin cikin farin ciki, ka fito cikin farin ciki. Amma mutum ya shiga aji kuma ya fito cikin baƙin ciki, kaga karantarwa ba ta yi ba kenan. Allah ya ƙara mana taimako.
Akan miji yana da haƙƙi akan matarsa, kada ta yi waɗansu abubuwa sai da izininsa. To ita ma tana da haƙƙin da zai ɗauki azumi ta ce a'a, yi haƙuri da azumin nan yau, tana da buƙatarsa. Shari'a ta ba ta dama ta hana shi yin azumin, amma ba na farilla ba, na ta ɗauwa'i haka.
Mai tambaya yana tambayan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata ta yi azumin nafila mijinta yana gari sai da izininsa. To ita ma mata tana da dama ta ce mijinta kar ya yi azumi domin tana buƙatarsa da rana? Eh, ta samu, amma ba irin nashi samun ba. Ita ta samu ta lallashe shi, shi kuma Annabi ne da kansa ya hana. To kaga da ɗan bambanci, kar ta ce to ni ma yau ba za ka yi azumi ba cikin izza, cikin nuna isa da buwaya, wanda zai jawo muku abin nan. Amma idan ta ce gaskiya kwana biyu ga jiya yaro yana ta kuka ban same ka ba, Saboda haka yara in sun tafi makaranta, ina buƙata azumin nan na Litinin a yi haƙuri da shi, don Allah a taimaka mun. To wannan daidai ne, kuma ka ce ba komai, domin biya mata bukatan ya fi azumin lada. Ba dai lada kake nema ba? To ka biya mata buƙata ɗin kuma ya fi azumin lada. Tana da daman haka ta hanyar shawara, ba ta hanyar tilastawa ba.
Dangane da karatun da aka yi jiya game da abin da ya shafi sadaki da ya yi sama haka, musamman game da abin da ya shafi zaurawa, don kar a toshe aure, aka ce za a iya ba da wani abu ya zama an bi bashi. To shin yanzu bashin nan idan suka yarjejeniya tsakanin shi mai aura da wacce za a aura ɗin, in an zo ɗaurin aure dole sai an faɗe shi? Sannan abin da ake faɗa wajen ɗaura aure a ce lakadan wa ajalin ɗin nan, shin shari'a ce ta zo da shi ko kuma dai kawai al'ada ce?
Mai tambaya yana cewa mun ce saboda tashin ko rugujewan naira, abubuwa farashinsu ya tashi. To idan aka ɗaura aure da nufin miji zai cika wa mata sadaki ɗin nan, dole sai an faɗa wajen ɗaura aure? Eh, dole ne, kuma ba dole ba ne. Idan misali ya ce to ga sadaki na na 100,000, amma a matsayina a ce yau kuma sadaki na bashi a gaban mutane, wannan bai yi ba. Ina so a kira shaidu na musulunci a shaida a ɗaki ana bi na cikon sadaki, zan cika, an zo ɗaura aure a ce na biya, saboda mutunci na ya ɗaukaka, saboda darajata, kar wani aboki na ma ya ko abokanai na ko kaza. Wannan shari'a ta yadda ana bin sa bashi, amma a zo a sanar da mutane cewa ya biya. Gaya wa mutane sadaki an biya saboda shaida ta tabbata ne. Mu ai taruwan mu shaida ne, shaidu ne. An ba ce an biya naƙadan ba, to ko ajalan ba, to ba mu yi shaida ba kenan. Sadaki an biya shi naƙadan, kuɗi hannu kenan. To yana da kyau wannan maganar, shari'a ta yarda da wannan saboda mu ba da shaida. To sai dai kullum bisa mu da muke sauraron karatu, to mun gane za a iya magana daban a ciki kuma a zuwa sanar da mutane daban, kuma ya halatta. Akan yi haka ne da mutumin da aka san mai amana ne, mai addini ne, ba zai karya wannan magana balle a zo ana cewa ka ce na ce ba, ko ba haka ba. To wannan haka ne, Allah ya sa mu dace.
Yarinya ce aka zo neman aurenta, sai ya zama na mahaifiyarta sai take cewa in kika ƙara kulawa ne Allah ya isa kaza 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 da sauransu. To sai nake tambayar ita yarinya, nace to amma mutumin mahaifiyarki ta hana ki kula shi saboda matsalar addini ne ko kuma a'a saboda wata matsala ne na rashin tarbiyya ko rashin addini? Ita ce a tsakani da Allah ba akan rashin addini ba ne, ta dai hana ta ne akan da baban yarinyar da baban wanda ta matar shi abokanai ne. A gefen mata sai suna ganin kamar irin kalmar da suke faɗa na cewa ana barin halak dan kunya. To akar makalla idan suka yi magana, misali in aka ɗauki ita takan kira shi ko da shi bai neme ta ba, wannan addu'ar malam ta tabbata a kanta.
Mai tambaya yana tambaya ne cewa mata ce take cewa ‘yarta in ta sake kulawa ne ita Allah ya isa, alhali kuma tsakaninta da wanan nan akwai aure, alhali tsakaninta da wanan nan mutumin kirki ne, mai addini ne, sai dai kawai akwai ɗan wasu matsaloli ne irin na Hausawa na cewa ana barin halal dan kunya. To tambayar da ake a nan, shin wannan Allah ya isan zai kama wannan yarinya idan ta kula wannan mutumi ko ya mata magana ta amsa? Sai na ce to yarinyar ba ta da uba ne, sannan shi manemin bai biyo ta hanya da ya dace ba ne? Idan har manemin ya biyo ta ƙofa ne ba ta bayan gida ya hauro ba, ai kaga baba ne zai ba shi izini, sannan kuma baba shi yake aurar da yarinya. Duk da dai mun san uwa tana da irin rawar da take takawa na In ta fara tsanan manemi, watakila kawai sai su haɗe wa baban kai. Amma dai a taƙaice wannan Allah ya isan ba za ta yi tasiri ba, matuƙar ya biyo ta hanyar da ya dace. Eh, amma in bai biyo ta hanyar da ya dace ba, ke yarinya ki ji tsoron Allah, ki bi mahaifiyarki ki rabu da wannan. Eh, saboda ta san abin da ke baki sani ba. Eh, in kina ganin lalle ya dace to ki gaya wa babanki, babanki kuma zai mata magana a wuce wannan wajen. Allah ya sa mu dace.
Ce malam, idan Allah ya sa malami na magana akan cewa Nana Aisha duk lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai kawo mata wata matar bai taba faɗa mata ba. To amma kar makalla yanzu faɗan in mutum zai ƙara aure shi ya fi ko kuma rashin faɗan?
Wai wani malami ne yake cewa manzon Allah zai yi aure ba sai ya gaya wa Aisha ba, ai ba ita kaɗai ce matar shi ba. Kafin Aisha ya auri wace? Sauda. Sannan ya auri Aisha, sannan kuma sauran matan. Shi gaya wa mata za ka yi aure ya danganta ga matar. Idan mata ce mai matsala, wannan ba sai ka gaya mata ba, domin gayawan ba sharaɗi ba ne. Eh, amma idan mata ce mara matsala, yanzu yadda za ka gane mata mai matsala, ina roƙon Allah ya bani kuɗi ne aure, sai Allah kar ya baka. Eh, duk wacce za ka aura matsiyaciya, Allah ya tozarta ta, Allah ya hana ta son ka. Wannan gaga. Amma idan ita ce take cewa kaga ba ni da lafiya fa, ka fa yi aure fa. Eh, kaga kai mutum ne mai kaza mai kaza, to wannan kaga ya kamata ka gaya mata. Wannan husnul ishra ne. Amma idan ba ta da husnul ishra, a bari sai abu ya yi kyau ya nuna, domin wata ta sai ta bar gidan ma ta je ta faɗa da yarinyar. Kaga tun daga ta bar gidanta ma ta je gidansu, su kuma iyayen yarinyar ce a wannan magana ai babu. Kafin a yi aure ma kenan? Kaga ta kashe maka aure kenan. Saboda haka wannan gwargwadon yadda mutum yake da matar shi haka zai yi.
Malam, maganar mutum ya riƙa walwala ɗin nan. Walwala, mutum ya riƙa sakin fuska da iyali haka da ƴan uwa kuma. To wani bawan Allah ne yana da ƴan uwan, su kullum haushin suke ji ma. To haushin suke ji, ya zai sake musu fuska kuma?
An yi maganar sakin fuska ga kowa da kowa, musamman ga iyali. To mutum ne yake da ‘yan uwa, su kullum ba sa sake masa fuska, ba sa walwala da shi, to ya zai yi da irin waɗannan ‘yan uwa? Eh, ba zai sa ya ɗaure musu fuska ba. Da ya zo, assalamu alaikum, ina kwananku, ina gajiya, ya gida, ba shi kenan ba. Ai magana ya ƙare, ba sai an tsaya an yi doguwar hira ba, tunda ba sa so. Eh, amma shi fuskarsa a sake, ran shi a buɗe, ya bar su da ƙuncinsu, ya kunu wa balu amruhum alaihim, su ƙarata.
Ya saya ya ƙona ya ajiye, ya dawo bai gan shi ba. Babban mutum ne, ya girme ni. Sai ya ce da matar, ina fuloginsa? Sai ta ce bata gani ba. Sai ya ce to ta kawo mishi. Sai ya ce, ita ce bata san inda fulog ɗin yake ba yanzu. Ta ce to za ta saya masa wani. Ya ce a'a, nashin yake so.
Abin da shi mai tambaya yake cewa mu zamanto masu kyakkyawan ɗabi'a kamar yadda aka yi magana a kan murmushi ɗin nan. Wani bawan Allah plug ɗinsa, plug na mashin ya fasa shi ya ƙona shi, saboda ko kuma ya ƙona shi, ba zan ce ya fasa ba, saboda ya zama ya mashin ya cakare ya sa ya ci abin nan, to sai ya ɓata. Amma da ya ƙona ya ajiye ya dawo sai bai gan shi ba, yake tambayan matarsa ina plug ɗin, ta ce ba ta san yanda yake ba, ita ba ta san ma ya ajiye plug ba. Wannan abin ya jawo musu tashin hankali mummuna, har ma ta ce za ta siya masa sabo, ya ce wai shi nashi yake so.
Wannan wani irin mummunan ɗabi'a ne wannan? Wannan ɗabi'a ce da bata dace da mutum ba, bata dace da masoyi ba. Shi yasa annabi Allah tabaraka wa ta'ala yake ce masa fa'fu anhum, mu zamanto masu rangwame. Allah ka rangwanta mana, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.